Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a nan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani, a sunan da aka fi saninsa da shi shine Gundura. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya riga ya ba da umarni akan cewa duk waɗanda suke fitinar mutane a unguwar Ɗorayi a tabbatar da cewa wato an kama su. Wannan da kuke gani, dama a rahotannin da muke samu, su biyu ne suke jan zuga ta 'yan daba. Ɗaya akwai wanda ko riga kun san shi ma yanzu ya riga ma ya mutu. Wannan kuma shine ɗayan wanda da ya ji labarin ana neman sa ruwa a jallo shine ya gudu. Dama a baya mun gurfanar da shi a gaban kotu da laifuka da yawa, wanda kuma wasu daga cikin laifukan shine akwai ɗan bijilanti da suka sarewa hannu, akwai motar 'yan sanda da ya hau kai ya fasa ya riƙe makamai, wanda kuma muka yi ta bibiyar irin abubuwan da yake yi. To da ya ji labari bayan ya gudu ya bar gari za a gudanar da zaɓe na ƙananan hukumi a jihar Kano, shine ya yi yunƙuri ya shigo. Dama mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin duk inda suke a ta bibiya har sai an kamo su, wanda kuma bayan ya shigo gari a niyyar a zo a tada rikici na zaɓen da aka gudanar na ƙananan hukumi, wanda suka je wata matattara mai suna Jangul, a bakinsa muka ji, a unguwar Ɗorayi, wanda kuma a nan ne aka kama shi. Da aka kama shi, kawai abin da ya fara yi da ya ga ma'aikata shi da kawai ya zaro wato wuƙaƙe guda biyu yayyo kansu da shi. To ba dan dabaru na aiki ba, to da sai dai ka ji wani abu daban. Suka riƙe, suka farauto shi, suka same shi da wannan roba. To gashi dai a za ku ji daga bakinsa abubuwan da yake kama. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne gani yadda suke illata mutane. Kamar yadda rahotannin da muka samu, dama mutanen unguwar su ce ai inda Gundura ya zo hannun 'yan sanda, to ƙarshen daba ma kawai a Dorayi ta zama labari. Ga Gundura, za ku ji daga bakinsa. Kana ji na? Yi magana. Kana ji na?
Na ji.
Za ka yi magana da ƙarfi?
Eh.
Kuma za ka faɗi gaskiya?
Eh.
Tsakaninka da wa?
Allah.
Sunanka?
Inuwa Zakari.
Na?
Inuwa Zakari.
Wanda suna aka fi saninka da shi?
Gundura.
Gundura. Shekarunka nawa?
24.
A wani unguwa kake da zama?
Dorayi.
Ka ji abubuwan da nake faɗa da na faɗa?
Eh.
Me da me kake sha?
Da madara da shorisho.
Na?
Kwaya.
Ban ji ba.
Madara, shorisho, ƙwaya, taba.
Wace irin madara?
Madara sukura.
Ina take?
A can.
Wannan?
Eh.
Madara su guda ce a ciki?
Eh.
To a ina aka kama ka?
A nan filin sarki Jangul.
Na?
A Jangul aka yi.
Me ake a filin Jangul din?
Shaye-shaye muke yi.
Filin a ina yake?
A nan bayan a ƙofar gidan bayan gidan sarki.
Da dai ina sarki ina wanne gurin?
Na Ɗorayi.
Ɗorayi. To a kafin ka bar garin nan, ba mu labarin a ina ake haɗuwa kuma a ina ne ake harkar daba din.
A Ɗorayi ake harkar, muke harkar dabas.
Ɗorayi wajen ina?
Nan layin Yassasa.
Na?
Layin Yassasa.
Ya sunan wurin?
Layin Yassasa.
Eh, kamar kuna fitowa kun kai kuno in za ku fito?
Muna da yawa.
Hmm?
Muna da yawa.
Kuna da yawa. To a ba mu labarin abin da ya faru da ɗan bijilanti, wane gudunmawa ka bayar da ita kanta motar 'yan sanda da aka fasa, ba mu labari.
Wannan malabu ba ne sada mai annobar shi ba ne, mu dai wucewa muka zo yi a lokacin. Ba san ma sun yi rigimar su ba
Shi waye Malam Habu?
Ma. Ɗan kwamiti ne.
To me aka yi masa?
Hannunsa aka sare.
Da me aka sare?
Da wannan ne, da gariyo suka sare shi.
Da gariyo suka sare shi. To motar 'yan sanda fa, kai kuma ba mu labarin, kai kuma me ya haɗa ka da motar 'yan sanda, me kai mata?
Fasa ta ne.
Eh?
Fasa ta ne.
Ban ji ba.
Fasa ta ne.
Me ta maka motar?
Tsautsayi ne.
Me tsautsayi? Tsautsayi ne za ka fasa motar 'yan sanda? Eh?
Eh.
To a wannan harkar da kuke, in an fito kuna zuga, in kun fito irin zuga ta daba, kuna fitowa kamar ku nawa?
Muna da yawa.
Kamar mutum nawa a taƙaice?
Za mu kai irin mu 20 ɗin nan.
Ku 20. Duk ka san su?
Wa eh, wa su zan iya faɗi sunan su, an su ban iya ba.
Kamar yadda kuka ji dai, wannan matashi yanzu haka yana babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai a nan jihar Kano, kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a faɗaɗa bincike. Daga rahotanni da muka samu daga cikin unguwar Ɗorayi, alhamdulillah tun da ya zo hannu sai zuwa ake ana ta godiya ga 'yan sanda wannan kamun da aka yi. Dama abin da suka gaya mana cewa shine in ba muna son ƙarshen daba unguwar Ɗorayi, to fa Gundura ya zo hannu, wanda kuma mun ta bibiya, alhamdulillah gashi da ya zo hannu. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Muna godiya ga al'umma na jihar Kano, ƙoƙari da kuke.
Addu'o'i da kuke na zaman lafiya, fatan mu shine irin waɗannan ɓata gari da sauran ire-iren su da suke ɗaure musu gindi na ganin cewa ba zauna a lafiya a jihar Kano ba, Ubangiji Allah tona musu asiri. Wannan da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu, domin hakan wato ya zama izina ga wasu wanda za su iya tasowa da tunanin cewa za su fito wato harkar daba. Mai girma kwamishinan 'yan sanda ya yabi 'yan sandan da suka yi wannan aiki, musamman shi kansa wato DPO na Ɗorayi, ganin cewa an dage sosai da aiki, da sauran 'yan sanda da suke wannan aiki da 'yan antidaba da dai sauransu gaba ɗaya, gane da aka himmatu ana ta ba da hazaka. Jama'a, assalamu alaikum.